To kaga nan Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da me? Da alwajhu. Wanda alwajhu ɗaya ne daga cikin sifofin Allah da suka tabbata a Alƙur'ani mai girma, suka tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, haka kuma suka tabbata a cikin ijma'in salaf. Alƙur'ani ya tabbatar da cewa fuska sifa ce daga cikin sifofin Allah, kamar yadda Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Haka ne ko? Ya zo a cikin hadisi da ya tabbata ingantacce al-muttafaq alaihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da Sa'ad ibn Abi Waqqas, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah ta'ala illa ujjirta alaiha. Ya kai Sa'ad, lalle kai ba za ka taɓa ciyar da wani abin ciyarwa ba da kake nufin fuskar Allah Maɗaukakin sarki da hakan, illa ujjirta alaiha, sai Allah ya maka sakamako akan wannan ciyarwar da kai. Mahallu shahid kinan shine tabtaghi biha wajha Allah, kana neman fuskar Allah. Kaga hadisi Annabi ya tabbatar da cewa Allah yana da me? Fuska. Malaman salaf, sahabban Annabi da wanda suka bi bayan suna masu kyautata, dukkan su sun yi ijma'i akan tabbatar da fuska ga Allah madaukakin sarki. Dan haka wajibi ne a tabbatar ma Allah sifa ba tare da harrafa wannan lafazin ba, ko kuma kore sa gaba ɗaya, ba tare da ƙaƙaita ya sifar take ba, ko kuma ƙoƙarin kamanta fuskar Allah da fuskar bayinsa. Kuma fuska ce ta haƙiƙa wadda ta dace da zatin Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata ana gane yawwa. To na 'yan bid'a wanda suka saba manhajin magabata da sahabbai da tabi'ai, sai suka yi taharifin wannan lafazin na fuska. Suka ce abinda ake nihi da fuska a cikin wannan aya shine as-thawab, lada. Lada ake nufi. Ina fata mun gane. Suka fasarta fuska da mi? Ba na jin ku. Lada. Suka ce abinda ake da nufi da fuska nan lada, ba wai fuskar Allah ba. Suka ce wa kullu shay'in halikun, inda Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, suka ce dukkan komai zai ƙare sai ladan Allah zai saura. Wannan duk gudun simi su sifanta Allah da abin da ya sifanta kansa, wai sana ganin yin haka kamar kamanta Allah da halittunsa ne. Suka ce fuskar Allah lada ake nufi ba fuskar Allah. To za a musu raddi kamar haka. Na farko, fasarar fuska da suka yi da lada saɓanin ijma'i ne na magabata. Babu ɗaya daga cikin magabata, sahabbai, tabi'ai da duk mutanen ƙwarai da suke kan manhajin Annabi da sahabbansa, ba a samu ɗaya ba da ya fasarta fuska da ma'anan me? Lada. Babu ɗaya daga cikinsu da ya fasarta fuska da ma'anan me? Lada. In akwai a kawo. Babu. Na harko kenan. Abu na biyu, fasarta fuska da lada ya saba mazahirin lafazin. Ya za a fasarta alwajuhu da athawab? Zai yi wa? Sabanin zahirin lafazin ne. Ina fata mun gane. Zahirin lafazin ya saba ma abinda suka fasarta shi da shi na cewa lada ake ne. Tanda wagga fuska ana nufin wata fuska ce keɓantatta, ba wai lada ba. Abu na uku, dibai siyaƙin ayar ka gani. Kullu man alaiha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yanzu an sifanta lada da dhul jalali wal ikram. Allah cewa yi wa yabqa wajhu rabbika, Zai yi tsora fuskar Ubangijinka dhul jalal, ma'abucin girma da ɗaukaka, wal ikram, da karamci. An fasarta lada a bashi ga sifa ta girmamawa, a ce lada dhul jalali wal ikram zai yi.